Ƙare ba duk da kuwa gwamnati ta soke rundunar 'yan sandan SARS. Hukumar Bunƙasa Ƙanana da Matsakaitan Sana'o'i a Najeriya za ta yi tallafi ga ƙananan sana'o'i fiye da 30,000. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kashe mai garin Rinji, Alhaji Musa Abubakar. A labarin wasanni da Shu'aibu Sani zai gabatar, za a ji cewa Rafael Nadal ya lashe gasar ƙwallon tennis ta French Open ta bana. Assalamu alaikum, Fatima Muhammad Ahmad ce ke wa kowa da kowa fatan alheri. Duk da matakin da babban sufeton 'yan sanda na Najeriya Muhammad Adamu ya ɗauka na soke rundunar da ke yaƙi da fashi da makami a Najeriya, wato SARS, amma 'yan Najeriya sun ci gaba da zanga-zanga tare da mayar da martani. Matakin ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da jerin zanga-zangar da matasa suke ta yi, da goyon bayan ƙungiyoyin da wasu fitattun mutane da 'yan rajin kare haƙƙin ɗan adam don neman a rushe 'yan sandan SARS, saboda yawan zalunci da taka haƙƙoƙin 'yan Najeriya da ake zargin suna yi. Masu zanga-zangar da safiyar wannan Litinin ɗin a Lagos sun datse babban titin Lekki-Epe da ke Lagos. Zanga-zangar ta haifar da cunkoso ta hana masu tafiya aiki wucewa. Masu zanga-zangar sun buƙaci da a saki mutanen da ake tsare da su da biyan diyya ga iyalai da 'yan uwan waɗanda 'yan sandan suka kashe. Sannan suna so a kafa hukuma mai zaman kanta da za ta ke sa ido kan binciken rahoton cin zarafin da 'yan sanda ke aikatawa a cikin kwanaki 10. 'Yan uwan almajiran Sheikh Zakzaky dai na daga cikin al'ummar da suka sha baƙar uƙuba a hannun rundunar SARS. Hukumar Bunƙasa Ƙanana da Matsakaitan Sana'o'i a Najeriya, wato SMEDAN, ta ce tana sa ran masu ƙananan sana'o'i fiye da 30,000 ne za su ci gajiyar shirin gwamnatin tarayya na tallafin bunƙasa jari sakamakon cutar corona. Hukumar ta ce tuni dai ta buɗe ofisoshi a wasu jihohin don sauƙaƙa wa masu sana'o'in damar yin rajista domin cin gajiyar shirin. Shirin wanda hukumar ta ɓullo da shi, ta ce wani ɓangare ne na tallafawa masu ƙaramin ƙarfi domin a rage wa al'umma raɗaɗin talauci da annobar corona ta haddasa. Hukumar ta ce masu ƙananan sana'o'i a jihohi 11 da suka haɗa da Kaduna da Kano ne za su fara cin gajiyar wannan shirin a kashin farko da aka yi wa rajista. Dr. Dikko Umaru Radda shi ne shugaban hukumar ta SMEDAN, ya ce sharuɗan akwai cewa dole ne mutum ya kasance ɗan Najeriya, sannan sana'ar da yake yi ya kasance a cikin Najeriya yake yin ta. Idan kamfani ne, dole ya kasance yana da rijista ta CAC. Idan kuma mutum ne mai sana'a, dole ya zama yana da asusun ajiya na banki da kuma lambar BVN. Dr. Dikko Umar Radda ya ce wannan tallafin da za a bayar ba bashi ba ne, kyauta ne. Gwamnati ce za ta bayar saboda ta taimaka wa mutane. Daga cikin waɗanda za su ci gajiyar wannan shirin har da masu lalurar nakasa waɗanda ke yin ƙananan sana'o'i. Kazalika ƙungiyoyin mata ma na daga cikin waɗanda za su ci gajiyar wannan tallafin. To sai dai kuma wasu daga cikin ƙungiyoyin matan sun koka da cewa yawancin masu ƙananan sana'o'i a cikinsu ba su iya amfani da intanet. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kashe mai garin Rinji, Alhaji Musa Abubakar. Jaridar Daily Trust a Najeriya ta ruwaito cewa 'yan bindigan sun afka gidansa ne da safiyar Lahadi a garin na Rinji da ke ƙaramar hukumar Ikara a jihar Kaduna. Jaridar ta ruwaito cewa ɗan mai garin, Suleiman Musa, wanda shi ma mai gari ne a ƙauyen Rafin Rogo, shi ya tabbatar musu da wannan labarin. Haka kazalika kantoman ƙaramar hukumar Ikara, Salisu Ibrahim, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce tuni aka kai jami'an tsaro ƙauyen na Rinji tare da tabbatar da cewa za a gano waɗanda suke da hannu a kisan mai garin kuma a hukunta su. Ƙarshen labarin kenan, yanzu kuma sai Shu'aibu Sani da labarin wasanni.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasance a cikin filin labarin wasanni na Almizan TV wanda ni Shu'aibu Sani zan gabatar. Labarin wasannin zai fara tennis ne, inda Rafael Nadal ya lashe gasar ƙwallon tennis na French Open ta bana bayan da ya doke Novak Djokovic, kuma ya kuma kankan da Roger Federer a wajen lashe manyan gasar tennis jumla 20. Ɗan ƙasar Spaniya, wanda yake matsayi na biyu a jerin waɗanda ke kan gaba a gasar a duniya, ya doke na ɗaya wato Djokovic da ci 6-0 da ci 6-2 da ci 7-5. Wannan shi ne karo na farko da Djokovic mai shekara 33 ya rashin nasara a dukkan fafatawarsa a kakar 2020. Tun farko Djokovic, wanda ya lashe gasar tennis 17, ya yi ƙoƙarin lashe na 18 a Paris, kuma hakan bai yiwu ba ne bayan da Nadal ya yi nasara ya kuma lashe babbar gasar ta 20 kenan. Nadal ya yi nasara ne bayan awa 2 da minti 41 da suka yi suna fafatawa. Daga tennis bara mu leƙa La Liga, wanda ke ɗaukar nauyin gasar wato Standard, su ne suka gudanar da zaɓen Da ya sa Ansu Fati ya zama fitacce a watan Satumba. Dan wasan mai shekara 17 ya ci wa Barcelona ƙwallo uku a wasan biyu da aka fara a kakar bana, har da ƙwallaye biyu da ya zira a ragar Villarreal a Nou Camp. Shi ne ya fara cin Celta Vigo a karawar mako na uku a gasar La Liga da Barcelona ta yi nasara da ci 3-0. Shi ne ya fara cin Celta Vigo a karawar mako na uku a gasar La Liga da Barcelona ta yi nasara da ci 3-0 a ranar 1 ga watan Oktoba. Ƙarshen labarin wasannin kenan. A madadin editan labarin wasanni Isiya Eswa Musa, ni Shu'aibu Sani ke ce muku mu haɗu a mako na gaba.
Da wannan shirin labarin wasanni shirin namu na yau ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Fatima Muhammad Ahmad ke cewa sai mun haɗu da ku a mako na gaba.